Barka da 'yan mata.
Yawa sannu.
A ɗazu ina nan ne sai na ga kin wuce. To sai na ce bari in ɗan tsaya in jira ko Allah zai sa ki dawo. Sai kuma gashi kin dawo ɗin. Magana nake son yi da ki.
Magana? Wace magana kake son kai da ni? Ina matsayin mata aure.
Au. Ki yi haƙuri, ban san matar aure bace. Amma dai duk da haka ki shigo mota mana in rage miki hanya. In so kafin mu je can inda za ki sauka ɗin sai in faɗa miki abin da ke raina.
Kai shedan, Allah ya min tsari da kai, Allah ya kiyaye in bi ka.
Saboda rashi, saboda rashi ya bar wa Allah shi ke bayarwa hana wa saboda rashi.
Ina Zayyanu? Yanzu nan ya fita, ya je zai kira likita ne, bai san ɗakin da ya shiga. Sannu.
Dakta.
Yawa. A Ziyan, ka kawo baiwa Allah nan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Duk abin da za mu yi mata ba shi da wani amfani. Kawai ka ɗauke ta ka maida ta gida.
Dakta, wayannan kuɗin da aka ce in kawo ne naira 500,000, dakta, a ina zan same su? Wallahi ban da inda zan same su. Kuma dakta, bani da wani abu da zan iya siyarwa wanda in na sayar da shi zai iya samun wannan kuɗin in kawo asibitin nan. Kuma dakta, wallahi ba wani abu da zan iya yi, a taimaka min dakta da Allah, ko wasu ɗan allurai a ɗan bata da wasu 'yan magunguna da za ta ji sauƙi dai mu tafi gida, dakta.
Zayyana har yanzu shiru? Ko dai zan je in dubo shi ne in gaya mishi halin da Umma take ciki.
Ni ma abin da zan ce kenan. Ki je ki duba shi ki ce mishi Umma fa tana nan tana jin jiki, kuma gashi har yanzu likita bai zo ya duba ta ba.
Kaga, babu maganar yaudara. Duk abin da za mu yi mata, mun mata. Kawai ka je ka nemi kuɗi a yi ma mahaifiyarka aiki. Idan kuma babu, ka ɗauke ta ka maida ta gida.
Dakta, a taimaka dan Allah, a taimaka min dakta.
Duk shawarar da ka yanke, ka same ni a ofis.
Zayyanu, ya ka zo nan ka tsaya baka je ka samu daktar ka gaya mishi halin da Umma take ciki ba?
Ba abin da ban faɗa masa ba. Na yi masa bayanin komai. Ya ce min ne lallai dole sai an yi mata wannan aikin wanda kwanaki muka zo ɗin nan aka ce za a yi mata shi. Dole sai an sake mata wannan aikin.
Aiki? Yanzu ya zama dole mu je mu yi fafutuka duk inda kuɗi suke mu kawo a yi wannan aikin.
Haba Sakina. Yanzu kina tunanin akwai wata fafutuka da zan iya fita yanzu in je in nemo naira 500,000 a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci? Ni na ma rasa yadda zan yi wallahi.
Zayyanu, kana nufin za mu mai da Umma gida kenan? Ka duba ka ga halin da take ciki. Gida za mu kuma da ita?
Wallahi tunanin da nake ta yi kenan. Bayan da za mu ɗauke ta mai da ita gida tana cikin wannan safin rashin lafiya. Kurin za mu bar ta a nan ne kurin ya so sai mu ci gaba da fita muna neman yadda za mu yi mu samo dai kuɗin da za a samu a mata aikin ko da yaya ne dai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai.
Yanzu abin da za a yi Sakina, za ki koma gida saboda kada a bar gidan ba kowa. Tun ga Amina tana nan, ya so an jima idan kin dawo ita Amina ya ta koma gidan ko?
Shikenan ba matsala, bari in je in gaya mata.
Jumi yanzu na gaucewanta ita kadai.
Amma ka tabbatar da cewa mijinta baya gida?
Ka san ma me yake baganta mana ne? Kai fa in ka karɓi harkar nan gurin Alhaji fa ba wani abu kake mun ba, kawai ni dai fa ina wannan abun ne kawai fa, ni ban ma san ina ne makoma ta ba.
To ka da dakata malam. Kar ka manta fa na saka cikin wannan harkar ne ba don komai ba saboda ka karu. Mijin matan nan makocina ne, ga gida ga gida.
To ina ruwan alo na makwabcinka? Makwabcinka me yasa baka yi da kanka? Ka rinka bincike akan ka rinka gano tafiyan ta da fitanta, wannan ba shafuwa na ba ne. A ka ji ka da wata magana.
A to tunda aka ce wallahi tallahi ba abin da zan iya baka sai na ga hanya sak sak, wallahi sai na gani.
Sa kuma To.
wallahi tallahi. Ranki dai, barka dai.
Yawwa, dama kai kake sallama?
Eh, ni ne nake sallama da ki. Da fatan dai mai gidan naki baya nan ko?
Kamar yaya, me kake nufi da haka?
Ah, ina so ki tattara min hankalinki waje ɗaya ki ci bayanin da na zo miki da shi. Ki sai ita harka ta arziki idan ta taso tsayawa ake yi a yi ta. Saboda haka na zo miki da wani babban albishir ne na ƙaruwa. Za ki ci arziki sannan kuma ki bar arziki inda yake.
Malam, ban gane me kake nufi ba. Ya za a ke sallama yin daga cikin gidana kuma sannan in fito ka dinga gaya min wasu irin maganganu marasa kan gado? Kaga, ka gaya min abin da ya kawo ka wajena.
Ki kwantar da hankalinki Hajjaju. Hajiya, ki kwantar da hankalinki, ke san wani mai gidana wanda yake da gida a can GRA. Eh, wani mai kuɗi, alhaji mai kuɗi nawa wurin gidajen masu kuɗi. So, shi ne ya turo da gurin ki ya ce in baki wani sako, bara ki gani.
Ya ce ka kawo min kuɗi, su kuma me za a yi da su?
Eh, in banda abinki Hajjaju, idan mai kuɗi ya kawo kyauta irin wannan ai sai ke karɓa tukuna. Sannan daga baya ko menene sai ki ji ko?
Ba zan karɓa ba. Na ce ba na buƙatar kuɗinsa saboda babu abin da ya haɗa da shi da zai aiko min da kuɗi.
Haba baiwar Allah, ya za a biyo ki da saƙo mai tsoka kamar wannan har gida kuma ki ce ba za ki karɓa ba? Ita fa wannan harka ba ke kaɗai ba ce, mata 100,000 nawa ne suke yin wannan harka. Eh, sannan kuma ki ce ba za ki karɓa ba. Dan Allah, dan annabi ki samu kura su ɗaya ne ki zo dan daraja Allah.
Allah ya tsare ni da wannan abu. Ina son gaya maka wani abu. Wannan shine karo na farko, karo na ƙarshe da zaka sake zuwa har gida ka gaya min irin wannan maganar banzan. Wallahi ka ci darajar maƙwabtaka. Da ina mutunci da iyayenka da ƴan uwanka, wallahi da na sa miji na ɗauki mummunan mataki akan ka, mutumin banza kawai.
Hajiya, Allah ya wuci zuciyarki. Ni da ma ganin ni ana tare da wata can ta samu, ƙwara ke hajiya ki samu.
Ka wuce ka bar nan wajen. Kuma shi ma wancan mai gidan naka babban shiɗani zan samu in gaya masa cewa ni ba 'yar iska bace.
Allah ya baki haƙuri.
Allah ya tsare ni da irin wa'annan mutane.
Alhaji, wallahi wannan karan an samu matsala. Matan nan dai ranka ya daɗe wallahi ba irin tamu bace.
Jimi, wannan wani irin magana ne? Wace iriyar matsala kuma za ka faɗa min? Ina ce kafin ka tafi wajen yarinyar nan sai da na baka dukkan abubuwan da ya kamata ka jawo hankalinta.
Alhaji, wallahi na ji wurinta na yi iya duk abin da zan yi. Amma kar ka so ka ga wulaƙancin da ta yi mu. Alhaji, wallahi har mutane ma ta so ta tara mu.
Wai shi ma waye mijin nan nata tukunna?
Wallahi wani talaka ne can anguwanmu ranka ya daɗe, wallahi talaka ne fitin. Haka yake zaune ba cin yau balantana na gobe.
Shikenan. Idan ta san wata ai bata san wata ba. Ba dai ka san matsayaci ba ne?
Gaskiya ne. Eh, matsiyaci ne ranka ya daɗe, ba shi da komai.
Je ka same shi ka ce ina son ganin shi.
To ranka ya daɗe, za a yi yanda kace.
Yalla malam, za ka bani waje da Allah.
Shi kin sanin shiga ki dole?
Ban gane ba, me kake nufi? Ban san shiga gidan ba ne ko kuma ya ni magana zan gaya shi ba maula na zo yi ba.
A dokar gidan nan sai an sanar da mai gidan Alhaji ake.
To ka je ka ce mishi ni ina son zan shiga gidan, ka gaya mishi haka.
Kai, kun yi magana da shi ne? Kai!
Uga.
Me yake faruwa ne? Ba ta shigo. Ai dama na san zaki canja ra'ayinki ki zo da kanki. Barka da zuwa. Shigo mu je ciki.
Ba canza ra'ayina ne ba. Kuma ba zuwa ne ma'aikata abin da kake son ma'aikata da kai ba. Zuwa yana gargaɗe ka cewa in har kana son kanka da mutunci ka fita daga sabgogina saboda ni ba 'yar iska ba ce.
Haba malama, in banda abinki wacce mace ce za ta samu karuwa irin wannan ta yi watsi da shi. ₦100,000 fa na sa a kawo miki. Ko da bai kawo miki ba ne?
Kaga malam, ni na yadda mu talakawa ne, amma ina son in gaya maka cewa ko miliyan 100 zaka bamu ba zan taɓa yadda in ci amanar mijina ba, sannan kuma in saɓa wa Allah na. Kai wani irin mutum ne?
Dan Allah dan Annabi malama ki taimake ni. Wallahi da gaske nake son ki nake. Dan Allah ki taimaka ki bani masauki a cikin zuciyarki ko da na rana guda ne.
Idan ban baka masauki a cikin zuciyata ba, zan baka masauki a wajen 'yan sanda. Kuma wallahi har idan baka daina kula ni ba zan gaya wa mijina saboda ni mata aure ce kuma zai ɗauki mummunan mataki a kanka.
A juri zuwa rafi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Akaramakum Allah.
Na'am.
Ya gari ya jama'a kuma.
Allah ya lafiya kal wallahi.
Daga gidanku nake na je aka ce mahaifiyarka ba ta jin daɗi. Shine ni sauri ni zo. To ya mai jiki?
Wallahi da sauƙi wallahi.
Ubangiji Allah ya ba ta lafiya.
Amin ya Allah.
Matsalan da ake ta fama da shi kenan irin curutan da suke damuwar mutane kenan.
Wallahi tallahi ana ta rashin lafiya.
Ubangiji Allah ya kara mata lafiya. To ba wani abu ba ne dama ya kawo ni wurinka.
Amin ya
Alhaji mai kuɗi ne ya turo ni ya ce in zo in shaida ma yana son ganinka.
Alhaji mai kuɗi, wani Alhaji mai kuɗi kenan?
Duk duniya akwai wani Alhaji mai kuɗi ne bayan Alhaji mai kuɗi na tsohon ɗan majalisa wanda in Allah ya ma shi zai ƙara ciki.
In ce da ya lafiya dai ko?
Lafiya ƙalau wallahi. Ai in ka ga mai kuɗi ya neme ka irin wannan, ai alkhairi ne ba wani abu ba ne.
To shi kenan. Yanzu yana ina?
Yana gida.
Za mu iya zuwa yanzu mu same shi?
In ba ka komai mu je mu same shi yanzu.
A to mu je mana.
Jima. Yawwa. Ina nan. Yawwa Zayanu. Kafin mu shiga ciki, akwai abin da nake so ɗan jawo hankalinka a kai. Ka san shi sha'ani na manya idan ya taso ba haka kawai siddan ake ma shi ba. Kila akwai wata ƴar alfarma da yake nema a gurinka. To dan Allah dan Annabi idan da sarari a samu a yi masa dan Allah.
To ai ni ban gane abin da kake nufi ba.
Kar ka damu, ba wani abu ne, ni ma ban san abin da zai nema a gurinka ba. Amma duk abin da ya nema, ka san rayuwar nan yanzu taimake ni in taimake ka ne. Kila yana neman wani abu a wurinka ne, amma duk abin da ya nema dan Allah daure a yi masa.
To shikenan ba damuwa mu shiga kuma me yana ja.
Eh, yana nan falo mu je.
To mu je.
Malam Zayyana kun garaso?
Mun ƙara sauran gari. Ai yana bai satin da nije na same shi na ce kafa ta kafarsa. Malam ya ga alhajin Allah.
Na'am. Sana Alhaji.
Sannu da zuwa.
Allah wuta.
Tashi ka zauna, zauna.
To, ya ni zan ɗan fita gobe kusa.
To ba damuwa, kar ka yi nisa da Allah.
Ok.
Malam Zayyanu, na kira ka ne saboda akwai wani kasuwanci da nake so ne da kai mi.
Kasuwanci kuma Alhaji?
Kwarai kuwa. Kasuwanci ne ba mai wahala ba, ba kuma zai ɗauke mu dogon lokaci ba. A nan wurin da kake zaune, a nan za mu yi kasuwancin, mu ƙare, mu yi ciniki, mu gama kuma da kuɗin kan baka.
To Alhaji, kai nake sauraro.
Jume ya faɗa min cewa kana cikin matsanancin hali na talauci. Yaya za ka ji idan na ɗauki naira miliyan 5 na mallaka maka a nan inda kake zaune?
Naira miliyan 5 ka ce Alhaji? Alhaji, naira miliyan 5 ba fa ƙaramin fa kuɗi ba ne.
Abin da ka ji na faɗa shi ne inda abin da nake nufi. Zan baka naira miliyan 5 ruwan kuɗi cash yanzu.
Alhaji, duk da dai baka taɓa zuwa min da magana makamanciyar irin wannan ba, ba shi zai sa na gaskata maganan ka. Saboda Alhaji, gaskiya na san naira miliyan 5 ba ƙaramin kuɗi ba ne, suna da yawa sosai.
Malam Zayyanu, a wajenka kuɗi ne masu yawan gaske wanda za su iya canza maka rayuwarka irin halin da ke ciki yanzu. Amma ni a wajena ba wasu kuɗi ba ne na a zo a gani. Don haka kamar yadda na faɗa, zan baka su a nan idan muka gama kasuwancin da za mu yi.
Har yanzu ina shakkar abin da kake faɗa min.
Na san za ka yi shakkar haka, amma yanzu zan tabbatar maka da abin da nake faɗa maka. Jira. Buɗe da Ina fata yanzu ka gaskata abin da idan kai gani maka, kuma ka gaskata abin da ya fito daga bakina.
Eh, na gaskata duk abubuwan da kake faɗawa, amma abin da har yanzu ban gaskata ba shi ne, me dalilin da zai sa ka ɗauki wannan kuɗin ka mallaka musu a matsayin taimako?
A'a, dakata. Tun da ka shigo nan na yi maka magana akan taimako? Ni ban kira ka nan dan in taimaka. Na kira ka ne dan mu business kamar yadda na shaida maka tun farko.
To amma wani irin kasuwanci za mu yi ni da kai da har zai sa na mallaki waɗannan kuɗin a matsayin nawa?
Very good question. Yanzu ne kai mun tambayan da ya dace tun da ka shigo. Da haka yanzu za mu shiga cikin business. Zayyanu, abin da nake nema a wurinka darajarsa ta kai yawan wannan kuɗin da na baka.
To aini har yanzu ban gane dalilin abin da ya sa kake so ka mallaka min wannan kuɗin ba ne.
So nake ka saki matar ka saki uku.
Saki matata kamar ya?
Na tabbatar da cewa ka gane abin da nake nufi. Dalilin da yasa ka mallaki waɗannan kuɗaɗen daga hannuna bai wuce wannan abin da na faɗa maka ba.
Wannan wace irin maganar banza ce kake gaya min? Ta yaya za a yi ka zo ka zauna da ni in baro duk abubuwan da nake yi zo in zauna da kai kana gaya min maganar wai in saki matata? Wannan ai maganar banza ce.
Ba maganar banza nake maka ba. Ina maka maganar naira miliyan 5 ne. Kuma na san a wajen ka naira miliyan 5 ta wuce maganar banza.
To a gaskiya ni ba zan iya sakin matata ba. Ba kuma wani dalilin da zai iya sawa in saki matata akai ina neman wasu kuɗi. Ba zan saki matata ba.
Dalilai da dama yakan sa mutum ya saki matarsa.
Kai kuma ka ɗauki wannan dalilin na wannan naira miliyan 5 ɗin shine dalilin da ya sa ka saki matarka. Ban yi maka mugun tayi ba, tayi mai tsoka ne maka, wanda wannan za ka iya auren adadin matan duk da kake so da waɗannan kuɗaɗen.
Wayannan kuɗin naka ba na son su. Ba zan kuma saki matata. Ba na buƙatan ko kwabo a cikin kuɗinka. Ni da na san wannan magana za ka gaya ma me zai kawo ni wurinka ma.
Tabbas ba kowane mutum ba ne zai mallaki mata irin taka ya rabu da ita kai tsaye. Hakika matar kyakkyawa ce, amma a yanzu halin da ake ciki naira miliyan 5 ɗin da na baka a wajen ka yafi matar ka kyau, kuma da ni da kai duk mun san haka.
Babu wata dukiya wacce darajarta ta kai darajar matata a duniyar nan, ina so ka san wannan. Kuma ina so ka sani wannan ya zama karo na ƙarshe da duk sanda za ka yi magana ka dinga ambato matata a cikin maganarka.
Na san ko kai da kake faɗin wannan maganar da bakinka. Na tabbatar da cewa a cikin zuciyarka kana zargin cewa ka yi wauta. Mata ga su nan a ko'ina za ka iya nema ka samu, amma naira miliyan 5 ba za ka iya samun taka kawai ba.
Dan Allah malam ka ƙyale. Ka je ka riƙe kuɗinka, ni kuma ka bar ni in ji da talauci na.
Zayyanu, Zayyanu. To tunda maganar kuɗin da ne maka ko in ce cinikin da muka yi yayi maka tsauri, to bari in mu koma cikin cinikin ko? Na janye maganar naira miliyan 5. Shin idan na dawo da kuɗin naira miliyan 1 za ka iya min cewa da wata buƙatar tawa?
To ita naira miliyan 1 ta me? Kai ne haka? Kai ne kai ba mutumin banza ne kai. Idan na biya maka kai na san hallaka ne za ka yi. Dala gurgurin dala. Ha? Ka bari ba mutum ba. Wannan wani abu ne.
Dan uwan naki har yanzu bai dawo ba.
Likita zai dawo, ya ce ba zai daɗe.
Akwai mutanen da suke buƙatar ɗakin nan. Gashi kun zo kun tattara waje. Ki ɗauki baiwa Allah nan ki mai da ita gida. Tunda ba ku da halin da za ku biya a yi mata aiki.
Likita, don Allah ku kara haƙurin, Allah yadda za a samu kuɗin a baku.
Wani haƙuri zan yi? Ciwon na tafa ba irin ciwon da za a ɗauki lokaci ne ba a yi mata aiki ba. Yanzu haka rayuwarta yana cikin rashin tabbas. Don haka tunda ba ku da kuɗi, don Allah don Annabi ku ɗauke ta ku mai da ita gida. Wanda suke da buƙatar ɗakin suna nan suna jira.
Na san duk inda ya tafi yanzu yana hanyar dawowa nan. Idan ya zo zan shaida masa duk abin da ka faɗa min. Zai zo same ku.
Idan ya dawo ki sanar da shi abin da na gaya miki.
Yaya, an samu kuɗin aikin ne?
Wallahi ba a samu ba.
Yanzu nan likita ya zo nan yana ta cewa wai mu fita mu bar ɗaki na, akwai wanda suke bukatan ɗaki tunda ba mu da kuɗin aikin mu mai da Umma gida.
Shi Dr. Usman ɗin shi ya zo ya faɗa haka da kansa?
Ya shi da kanshi yanzu ya ce in ka zo in ce maka ka je ka same shi.
To shi kenan, zan je in same shi. Da jikin nata. Bacci take har yanzu.
Yaya? Idan ba halin da za a yi wa Umma aiki na yaya, mu yi haƙuri ko mai da Umma gida.
Ina zuwa.
Abin da na gaya mata shi zan sake gaya maka. Idan babu hali, dan Allah ka ɗauki mahaifiyarka kuma da ita gida. Kaga wannan asibitin kuɗi ne. Sa'annan akwai wanda suke buƙatar ɗakin. Ba zai yiwu in bar ku a nan ba ku da halin da za ku biya mata aiki.
Doctor, ina neman alfarma a wurinka. Ina so ka ɗan ƙara mana lokaci. Kuɗin nan ina nan ina neman su, insha Allah zan same su kuma zan kawo za a ma mahaifiyata aiki in Allah ya yarda.
Kana da
Zayanu,
Na'am inna.
ina ne nan?
Asibiti ne.
Asibiti? Ba na ce kada a sake kawo ni asibiti ba.
Ki haƙuri inna. Halin da kike ciki ne ba za mu iya barin ki a gida ba, dole mu kawo ki asibiti.
Zayanu, ka sha wahala a kaina. Ciwon nan nawa ba na tashi ba ne. Ku ɗauke ni ku kai ni gida. In mutu a can. Amina, don Allah, ki ce ma wanki ya ɗauke ni ya mai da ni gida.
Inna ki daina faɗa haka. Insha Allah za ki ji sauƙi. Zafin ciwo ba shine mutuwa ba.
Zayanu, na ji duk maganar da ake faɗa. Jira ake ka samu wa'annan kuɗin domin a mun aiki. A yanzu ma jira ake mu tashi daga nan ɗakin a wannan.
A nan gurin babu abin da za mu iya mata. Matuƙar idan ba a kawo kuɗin da za a yi mata aiki ba. Yanzu haka da ake magana nan jikinta ya riga ya yi zafi. Don haka gaggauta a yi mata aiki domin a ceto rayuwarta. Don haka gaggauta a yi mata aiki domin a ceto rayuwarta.
Ya naga ka shigo gaba ɗaya jikinka ba ƙarfi. Ya jikin Umma?
To da sauƙi dai za a ce.
Yanzu kana nufin cewa ba a samu komai wanda za a iya badawa a wannan aiki da shi ba?
Ba a samu ko sisi daga cikin kuɗin ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Sakina,
Na'am.
Ina so ki shirya, akwai inda nake so mu je tare da ki.
Ina kuma za mu je?
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.